Alaikum masu kallon, barkanmu da sake kasancewa cikin shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV, tare da ni mai gabatarwa Abdulrahman Abdullahi Fage. A cikin wannan shiri za mu tattauna da baƙonmu na wannan mako, wanda ya tattaki ya zo tun daga ofishin ɗan takarar shugaban ƙasa shawara akan masu zaɓe na shekara ta 2027, wato Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji da wa muke tare a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini. Ni haifaffen jihar Kano ne, a wata unguwa da ake kiranta Unguwar Gini. Ita Unguwar Gini tana nan daidai gidan sarki, Ƙofar Kudu, bayan gidan mutan da ake cewa Kano State Museum. An haife ni a nan a gidan Malam Ɗan Gwaggo, limamin Unguwar Gini, Allah ya ji kansa. Na yi karatun allo a gabansa, kasancewarsa ni ɗan almajirai ne kuma jikan almajirai. Abin da tashi na gani a gidanmu shine almajiranci da noma. Na yi karatun Alkur'ani a gaban kakana, na soke Alkur'ani a gaban kakana, na ɗau littattafai a gaban kakana, a inda bayan na gama kuma na je na ɗauki karatun littattafa a gurare daban-daban, gurin irin su Malam Umar Sani Fagge da sauran dai malamai da na yi karatun addini a gurinsu, alhamdulillahi. Na yi makarantar secondary school, na yi makarantar primary school a Gandun Albasa Primary School, a inda bayan na gama wannan makaranta na dawo Sharaɗa Secondary School. Na gama Sharaɗa Secondary School, na tafi School of Management Studies, a inda na yi pre ND. Lokacin ana yin pre ND, na yi pre ND. Na gama pre ND, na zo na yi diploma business administration. Bayan na gama diploma business administration, kafin nan na yi tsallake, na yi aiki da Hospital Management Board, inda na fara aiki a 1988. Bayan na fara aiki kuma, na zo na ci gaba da karatuttuka na a inda na yi diploma business administration. Bayan na gama diploma ta business administration, na ci gaba da aiki, tunda dama ina aiki na to karatu. Bayan na gama, na dawo na yi kuma HND marketing. Bayan na yi HND marketing, na koma na kuma yin postgraduate diploma entrepreneur and venture management. Yayin da bayan na yi wannan karatu, na zo ta BUK, inda na yi karatun computer science. Wannan a nan na tsaya a karatu, amma ban tsaya a karatun addini ba. Har yau ina ɗaukar littafi ina zuwa karatu na addini. Ba ni da wata sana'a bayan ina wannan aiki na Hospital Management Board a matsayin purchasing officer sai noma, domin a lokacin da nake aiki na haɗa aiki da noma. Kafin nan kuma, abin da za ku yi mamaki a wannan tsari da ɗauko muku na tsakanin primary da secondary school, saboda yanayi na rayuwar da, na yi sana'o'i da yawa a lokacin da ina secondary school. Na yi sana'ar yin bulo na ƙasa. Kusa abin da zan faɗa, yawancin gidajen Sheka, Sabuwar Gandun Sarki, Tukuntawa, Maidile, Beci, iya wannan gidajen na gargajiya, ba na yanzu da zamani ya ci musu ba, in dai da bulan ƙasa aka yi shi, kusan mu ne muke yin ginin, muke yin bulan ƙasar da ake zuwa ake siya, wanda a lokacin idan mun yi ƙwaryar bulan ɗan zamani, idan na ce ma ƙwaryar bulo shine guda 100, in mun yi shi kwata-kwata ₦300 ake siya. Naira 3 ake siya, ƙwaryar gaba ɗayanta ₦5 ce. Na yi wannan sana'a ta yin bulo a wata unguwa da ake cewa nan gidan Isuhun Gayya, wanda ta fi yin shura yanzu da sunan Gidan Maza. Amma a unguwar akwai gidan Isuhun Gayya, akwai gidan maza, sai kuma aka zo daga baya aka taso da Gandun Sarki daga Audu Bako Secretariat, aka dawo da ita nan tudun, shine aka sa mata Sabuwar Gandun Sarki, amma asalinta a Audu Bako Secretariat take. To wannan ginin, in dai ginin ƙasa ne a wannan unguwar, da wannan ramin kusa da gurin, mu muka fasa shi aka yi wannan. Na yi wannan sana'a tsawon shekaru, wanda da ita na samu na biya kai na kuɗin Cin abinci da makaranta da na yi ta secondary school. Bayan na gama wannan, na yi sana'ar sai da kwalabe, wanda za in sayi kwalabe in kai su kasuwar Kurmi domin in samu in ci gaba da sana'a. Bayan na gama, ko kuma ina wannan sana'ar, Allah ya taimake mu, wani ubanmu ana ce masa Aminu Soli, Aminu Bayero Indabawa, ya kafa wani kamfani da ake ce man da CB First Control Services. Wato kamfani ne ya kafa na farko wanda ake goya gorar maganin sauro, irin wanda ake feshin gonan nan, ake rijista a GRA. Lokacin GRA tana GRA ɗinta, muke zuwa kullum gida-gida muke feshin maganin sauro, ake ba da kwandala-kwandala. Shi kuma kamfaninsa ya yi rijista cewa a wata za a dinga biya mu, kuma muna zuwa muna yi, ana biyan mu albashi. Na yi wannan sana'a. Sannan bayan da wata sana'a da nake yi a yanzu, bayan ina aikin gwamnati da kuma wadda nake har yanzu, bayan da wata sana'a sai noma. Duk da noman, wannan gwamnati ta yanzu ta tarwatsa noman da ake yi na arewa, yanzu ya zama sai dai tarihi, sai dai suna, sai dai kuma Allah ya bamu gwamnati wadda za ta zo ta dawo mana darajar noman nan gaba, muna sa ran haka. Waɗannan da ma wasu abubuwa. A siyasa kuma na yi assistant organizing secretary na jam'iyyar CPC na jihar Kano. Na kuma yi national youth leader na Buhari Youth Mobilization, wanda ya bani appointment letter, tana nan har yanzu a rubuce da hannunsa na yi masa wannan. Na yi masa kuma National Youth Lead, Grassroots Mobilization for Buhari, GMB kenan, Grassroots Mobilization for Buhari, wanda shi ne ya bani approval na yi wannan ƙungiya ta tafiyar siyasarsa, wanda ita ce ta haɗa kan mutane masoyansa a kowane irin guri suke, wanda muka yi amfani da ita a arewacin Najeriya. Wannan ta ba shi nasarar ƙuri'unsu ba a iya taɓa su har muka yi harkar siyasarsa ya gama. Na kuma yi director organization na ɗan takarkaru da yawa a jihar Kano. Na yi director logistics and transport na Dr. Rufa'i Madaki. Na yi director organization na Jafaru Isa da ya fito takararsa. Na yi abubuwa a siyasance da yawan gaske, wanda in na ce zan faɗa, lokaci ba zai bar ni in faɗa ba, sai in cinye muku lokacin. Yanzu kuma gani yau kuma na yi director support group 2011, 2019 na mai girma Muhammadu Buhari na jihar Kano. Duk wata support group da suke Kano, ni ne daraktan su a Presidential Campaign Council da aka yi zabensa. 2011 kuma na yi jagoranci ejojin Muhammadu Buhari a jihar Kano, mutum 18,000 da wasu ɗaruruwa. Ni ne na posting ɗinsu, ni ne na san su, ni na kira record ɗinsu har gobe, ni na san nawa aka biya kowa har zaɓen ya zo. A yayin da lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana takarar gwamna, yana takarar shugaban ƙasa, mu kuma muna takarar shugaban ƙasa, amma a jihar Kano, saboda tsarin da muka yi na agent, ba a iya juya mana zaɓen ba. Muka samu ƙuri'a miliyan 1 da dubu ɗari wani abu da 45 a wannan lokaci. Don haka ita siyasa tsari ita ce siyasa. In kana da masu yi ma aiki ƙanana na gida su na ƙasa, to ba yanda za a yi ba za ka iya cin zaɓen ka ba, kuma ba yanda za a iya juya maka zaɓen. Na yi abubuwa da yawa dai a siyasance gaskiya. Yau kuma gashi ina tare da mai girma Alhaji Atiku Abubakar a matsayin SA ɗinsa on Voters Engagement and Coordination, manufa mataimakinsa na musamman akan haɗa masa kan masu ɗauke da katin zaɓe a kowace irin jam'iyya suke, a ko'ina suke, ko suna siyasa ko ba sa siyasa, ko suna jam'iyyarsa ko ba sa jam'iyyarsa, mace ce, namiji ne, ko ma yaro ne, inda ya isa zaɓe, yana da katin zaɓe, to ni hakina ne in yi ƙoƙarin haɗa kansu. Kuma bayan na haɗa kansu, mu kuma yi aiki tare da su don tabbatar da nasarar zaɓensa a zaɓe na zuwa na 2027. Amma na ina? Na arewa, shiyar arewa maso yamma, manufa North West Zone, iyaka inda aka shata min ƙa'ida ya aiki a tsarin tafiya Alhaji Atiku Abubakar a yanzu kenan.
Masha Allah, masu kallon mu, a yanzu kun tabbatar da wa muke tare a wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV. A mai girma SA, wace tsaraba aka zo da ita wannan shiri domin masu ɗauke da katin zaɓe, wato 'yan dangwale?
To, farko dai ina godiya ga wannan gidan talabijin da ya gayyace ni wannan taro. Muna tabbatar musu da cewa muna tare da su, kuma muna godiya da wannan karamcin da suka yi mana.
Abin da muka zo mu faɗa shine muna faɗar cewa Alhaji Atiku Abubakar bai taɓa faɗuwa jihar Kano ba a duk zaɓen da ake yi. Amma ƙorafi da muke samu da nazarce-nazarce da muka samu, sai muke fuskantar mutane suna tare da Waziri, amma kamar suna ganin Waziri tsarin siyasar da ya ɗauka a baya ba irin targowar mutane suka ɗauka ba. Manufa ana cewa ba shi da grassroots, yana da grassroots amma shi bai mallaki kayansa ba. A wannan lokaci mai girma Alhaji Atiku Abubakar sai ya tsara cewa to shi ma yana son ya gidan kansa da kansa, baya son ya jingina da wani tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon waye. Duk an jarraba su a baya, sun ci amana masa, sun mar abin da ba daidai ba. Me ya faru shine bai mallaki mutanen da suke ƙaunarsa nashi na kansa ba. Yanzu sai ya tsara yana son shi da kansa duk wani masoyinsa. To ya zana tsarin da duk wani masoyinsa yanzu zai iya zama nashi. Manufa za ka fita ka zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, to ka yadda za ka fita ka zaɓi Atiku Abubakar dan Atiku Abubakar ba tare da ya jingina da kowa ba. Ka yadda kai ka yadda Alhaji Atiku Abubakar shi ne kaɗai a arewa zai iya kada Omologo, shi ne kaɗai zai, ba dan shi ba da ba ma demokaradiyya a arewacin a Najeriya ma gaba ɗaya. Alhaji Atiku Abubakar in ka bashi title na sarkin demokaradiyyar Najeriya ba ka yi laifi ba, shugaban demokaradiyyar Najeriya ba ka yi laifi ba. Dalili shine kaɗai ya rage adon demokaradiyya yanzu a Najeriya. Don ba dan da Atiku Abubakar a takara ba, Omologo da APC wallahi ko kamfen ba za su yi ba, da kuma azabar da 'yan Najeriya za su sha na gurin mulki mara daɗi na kama zura kama murɗa, ba dan suna tsoron cewa dama akwai ranar da za a zo zaɓe kuma akwai Atiku Abubakar a takarar ba, da yanzu ihun da ɗan Najeriya yake ya wuce haka. Ashe barin Alhaji Atiku da Allah ya mana har ma ya fito yake takara wani rage raɗaɗin rashin iya mulki ne. Ana yi ana kallonsa, ana yi ana tsoron ran da za a yi zaɓe kuma zai fito. Shi yasa aka yi ta tsara masa tugun kan ma a bar shi ya samu jam'iyyar da zai tsaya, kan ma a bar shi ya fito takarar zaɓen. Amma saboda Najeriya ƙasa ce da tafi ƙarfin a yi mata haka, dole yanzu Alhaji Atiku Abubakar ya fito takara a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wanda shine dalilin da yasa yanzu muka fito mu gaya wa jama'a cewa ya canja tsari. Yanzu Waziri yana son mutanen da suke tare da shi suke da voters card. Ni a ofis na ba ni da alaƙa da harkar jam'iyya, ba ni da alaƙa da maganar ADC. Ni mataimakinsa ne na musamman akan haɗa masa masu ɗauke da katin zaɓe waɗanda za su zaɓe shi. Su ko waɗanda za su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, wani baya siyasa, wani ba ruwansu ma da maganar siyasa, wani baya cikin jam'iyyar ADC, wani ma mafi yawancin suna jam'iyyar APC, wasu ma 'yan Kwankwasiya ne waɗanda suke da hankali, suka yadda da cewa ƙasar nan ta fi musu soyayya, suka yadda cewa ƙasar nan ta fi musu wani mutum ya mallake su, suka yadda ran zaɓe matsalar Najeriya 'yan majalisar tarayya ne da shugaban ƙasa, ba gwamnoni ba tukuna. Saboda haka suka yadda cewa idan an zo zaɓen shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar za su zaɓa. To waɗannan mutanen su Atiku Abubakar yake so ya nuna musu cewa shi nasu ne, su ma nashi ne. Don haka ya bani wannan aiki luran da arewa maso yamma, in tabbatar da na bi loko da saƙo jihohi bakwan nan har da Kano, na haɗe kan dukkanin masu zaɓensa waɗanda suka amince cewa ranar zaɓe za mu fita a dunƙule ne. Mun san kanmu tun daga kan 'yan akwatu har zuwa state, mun san kanmu, domin muna shaida muku cewa rigging ba zai yi ba. Da kai mana rigging, a ci gaba da satar al'umma, a ci gaba da magidanci da iyalinsa da matansa yana ji yana gani, a shigo cikin gidansa a kwashe masa su, kai ma sai an yi lalata da wasu ma a cikin gidansa a gabansa, sannan a ɗauke su a tafi da su jeji. Kuma a ce in ma an ga kuɗi cash, a ce ba za a ɗau kuɗin ba, za a tafi da matarsa ya ɗau kuɗin ya kai inda ake buƙata, sannan a sako masa 'ya'yansa ko babansa ko kakansa, sannan su dawo. Wanda ya yarda da cewa yana son a kawo iyakar ƙarshen wannan abu, yana son a kawo ƙarshen zubar da jini, yana so a dawo da arewa ruhi, ya amince kuma Atiku Abubakar da shi za a yi wannan gwagwarmaya a gabo, to hakina ne in san shi kuma in haɗa kanmu Kuma Waziri yana son ya san shi, kuma ya yarda shi nashi ne, shi ma nashi ne.
Comrade, in na fahimta, kana kira ga masu katin zaɓe 'yan dangwale da ranar zaɓe su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu su yi zaɓi cancanta, kuma su kasa, su tsare, su raka.
Haka.
Sannan su jira a faɗa. Idan aka samu akasin haka, wane tanadi wannan ofis ɗin ya yi domin kare wannan ƙuri'u da masoya Wazirin Adamawa suka bashi?
Ba na jin za a samu akasin, domin in har aka samu akasin, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda yake cikin Najeriya, duk wanda yake a hankali bai haukace ba, duk wanda Kur'ani bai taba shi ba, ka sa akwai wanda Kur'ani ya taba su, su ne ba su da wata. Duk wanda ya yi matsayi ɗaya, biyu, uku aka rantsar da shi, maganar wannan ka samu imani ko tausayin al'umma a gurinsa babu, domin ya yi rantsuwa da Alkur'ani zai adalci, zai gaskiya, bai ba. Maganar ka bi shi ka samu mafita babu. To yawanci waɗanda za ga suna rikicewa cewa sai jam'iyya mai ci ta zarce, ai Kur'ani ne yake taɓa su, rantsuwa ce take taɓa su, ganewa ne ba ai ba. Yau bari in gaya muku sirri: duk wanda ya rantse da Alkur'ani zai mulki Najeriya, ba zai bari son zuciyarsa ya rinjayi constitution na tsarin mulki ba, ba zai sa son zuciyarsa ba, ba zai fifita wani abu na son zuciyarsa ya saba da dokar Najeriya ba. Aka ba su irin wannan rantsuwa da Kur'ani a hannunsa haka, ya yi wannan alkawari ya gama, ya kuma saba waɗannan abubuwa da ya faɗa, to magana ku same shi da tausayi ko imani ko hankali babu. Shi yasa yawanci abin da suke yi ba fa a cikin hankalinsu suke ba, saboda Qur'ani yana taɓa su, saboda saba wancan alƙawari da su waye za su kawo, za su sama kansu mafita? Su ne. Kai da baka rantse da Qur'ani ba, kai yadda ƙasar tana cikin masifa, ka daina daga ta tasu, ka zo kai abin da ya kamata. Su ba magana gaskiya ko rashin gaskiya a cikin su, ko da za a mutu su koma mulki shine buƙatar su. Sai haka sun yadda ba za su ci mulkin ba, rigging za su yi. Kai kuma da kake da hankali, kai yadda su suke azabtar da kai, kai yadda su suke jagoranta ka, ake ciwo maka bashi in trillion, inda hankali ya za a ce an siyo tiriliyan 5 bashi ba ya amfani da ita ba, a kuma kai muku bill, ku kuma sa hannu, a kuma ciyo tiriliyan 3 bashi ba ya aiki da ita ba, ku zo kuna cewa kuɗin nan fa da ake cewa ba a aiki da su, amma da an kawo muku kuma ku sa hannu? Ai kaga nan akwai ƙarancin hankali ko akwai ƙarancin kishin al'umma. To in ka yadda waɗannan mutane za su koma kan kujera ne ta hanyar maguɗi, kai kuma da Allah ya baka iko, constitution ya baka iko cewa ƙuri'arka ita ce, to kar ka ce za ka yi zaɓe ka kuma ban musu wai su wannan su determine ɗin abin da ka zaɓa, su gaya ma gaskiya. Ai daman ba gaskiya suke ba a rayuwarsu, sai ka su rashin gaskiya don su ci gaba da mulki, shi ya fi musu sauƙi, shi ya fi musu soyuwa, shi ne tsarinsu. To kamar yadda kai min tambaya, dole zaɓen 2027, in dai kana da ya, kana da aure, kana da baba, kana da uwa, kana da asali, kana da kishin al'ummarka, to idan ka fito zaɓe da iyalinka mata, ka sa su su yi zaɓe Atiku Abubakar, sannan ka ce su koma. Kai kuma daman ka to da ruwanka, fiye wotarka da ɗan garin rogonka, ka yi zaman dirshan, domin idan baka yadda ka yi zaman dirshan cewa abin da ka zaɓa a baka ba, za su juya ma zaɓe. Wannan matar da ka sa ta ta fito ta yi zaɓen, baka kare zaɓen ta ba, yanda ake wa Katsina, ya shigo Shanono a Kano, ya shigo Gwarzo a Kano, ya shigo Rogo a Kano, ya shigo Tsanyawa a Kano, ana zuwa ana ɗaukan 'ya'yan mutane, to kai ma fa ba za ka haye ba. Kamar yanda a tsakiyar birnin Kano aka zo aka jefa mana bama bamai, aka jefa wa Zone 1 bama bamai, aka yi shigo cikin garin Kano, to ka ɗauka wannan abun ba zai iya dawowa ba a tsarin da ake tafiya na wannan mulkin? To yanda za ka kawar da wannan faruwar wannan abun da yake faruwa yanzu shine kai ƙoƙari gwamnatin da ta kasa ba waɗancan tsaro a yanzu, kai ƙoƙari ka tabbatar ka canja ta. Waye ya rage mana a yanzu a bayyane? Alhaji Atiku Abubakar shi ya rage mana. Saboda haka shi ya kamata ka fito ka tsare, ka zaɓa, ka kasa, ka tsare, ka raka, ka tabbatar da abin da ka zaɓa. Waɗannan waɗanda suka rantse da Kur'ani suka rikice, suka ci amanar ƙasa, ba su juya ma zaɓen sun ci gaba da mulki ba.
Masha Allah. Masu kallon mu, muna tare da Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. A ranka daɗe, akwai maganar haɗa kan masu katin zaɓe a wannan ofis naka.
Sannan kuma ana daɗa cewa ranar zaɓe a kasa a tsare a raka. Ko? To, akwai doka da ta ba wa mai zaɓe damar idan ya yi zaɓe ya koma ya tsaya har sai an faɗi sakamakon zaɓe?
Ai shi komai da ka sani lokaci ne. Idan ƙasa tana tafiya daidai normal, to sai ka bar masu tsaro su tsare maka dukiyarka. Amma idan ƙasar ba ta tafiya, ka san mai mulki zai ma maguɗi ya ce ka tafi kotu. Shi ya yadda ya saba dokar. Ai babu dokar da ta ba mai mulki ikon yayi maguɗi. To tunda ba wanda ta bashi ikon yayi maguɗi, kuma yake alfahari da cewa maguɗin zan yi dan ina da ɗan sanda da alƙali da wanda zan yi. To kai kuma ya kamata ka tsare dokar Najeriya. Ai dokar Najeriya ta haramta maguɗin zaɓe, ta hana rigging. To dan ka ce kai zaka tsaya sai ka tabbatar da adalci, ka tabbatar da wannan kundin tsarin mulki abin da ya tanada, ai kai aka ba wa doka. Su waɗanda da za su rigging su ne ba a ba su doka ba, ba su constitution bai ba su dama ba. Kai kake son ka ɗalbaga abin da constitution na doka ya ce. Duk ƙasar da ta yarda a yi laifi a tafi kotu, wannan ƙasar babu ita. Duk kotun da ta yarda ta jira a yi laifi a kawo mata, to ka yarda wannan ƙasar tana cikin hatsari, tana cikin halaka. Duk ƙasar da jami'an tsaro suka yarda za su jirkita gurin masu mulki, su kare masu mulki kawai, ba al'ummar wannan ƙasar ba, to su masu jami'an tsaron ba za su samu nutsuwa ba, ba za su samu kwanciyar hankali ba, ba za su samu kayan aiki ba. Sannan ƙarshen su tozarta da wulaƙanta, domin in sun gama aikin za su dawo cikin 'yan uwansu sabilan yayin da suka cire wannan kakin. Don haka pension su, gratuitin su, kuma shi ɗan sanda ko ma jami'in tsaro ko waye, shi kaɗai ne jami'in tsaro. Matarsa, ‘yarsa, babansa, ɗansa duk ba jami'an tsaro ba ne. Ran da ya bar wannan kakin ya dawo, ya dawo daidai da al'umma. Yanda ake wulaƙanta waɗanda suke ba su da kakin, haka shi ma zai shigo ciki a cigaba da wulaƙanta shi. Haka in ya tsaya an yi daidai, fa ni'ima. In ya tsaya ya sa son zuciya, fa ni'ima. Asibitin mu ɗaya ba magani. Yanzu kwaman yoyon fitsari ga maza ya gallabe mu. To duk jami'in tsaron da ya tsaya aka yi rigging 2027, Allah zai jarabce shi da yoyon da riƙon fitsari. Fitsarin ba zai fita ba, za a kawo shi asibiti, a ranar zai gane ya yi kuskure, kuma ga Allah isan jama'a.
Comrade, duba da yanayin lokaci mu dinga ɗan yin abin a gurguje. Da kai magana jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro masu farin kaya da masu uniform da kuma ma'aikatan gwamnati manya-manya wanda suna da ra'ayin misali su zaɓi Wazirin Adamawa ko kuma su zaɓi Obi ko su zaɓi Almustapha.
Almustapha ai ban na jin ɗan takara ne, don ban ji shi a cikin jam'iyyar da ta kai ɗan takara shi ba. Ba na jin a cikin jam'iyyar da aka ce na
To jami'an gwamnati waɗanda suke da ra'ayin zaɓar wani ɗan takara wanda ba shugaban ƙasa ba, akwai wani tanadi da kuka yi musu wajen tattara ƙuri'unsu ko kuma janyo su cikin wannan tafiya?
Ai a tabbacin da muke yi, Waziri shi ke da majoritin ƙuri'u. Duk wanda ya je yi zaɓensa, abin da muke so mu a zaɓen 2027, ai wa kowa adalci. Kowace jam'iyya, har Obin, waɗanda suka zaɓe shi, abin da ya ci a bashi, kar a juya masa. Mu shi ne aikin. Saboda haka kowa ya zai zaɓensa, da jami'in tsaro, da basarake, da talaka, da ba musulmi, da ba maguje, da koma menene, abin da muka yadda mu, abin da muke cewa ƙuri'ar Waziri ba za ta yi rawa ba a 2027. Abin da aka zaɓe shi, mutane muke son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su, mu tabbatar ƙuri'ar da aka zaɓa Atiku ba ta yi rawa ba, ba a yi mana rigging ba, ba kuma za mu bari a yi rigging ba. In dai a Najeriya cewa abu doka shine laifi, to gwara mu mu tsaya akan abu dokan mu yi laifin da a yi laifi a tafi kotu.
Duba da yanayin lokaci da aka ɗiba wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci, Comrade, daga ƙarshe wane saƙo kake da shi da masu ga mutanen da suke ɗauke da katin zaɓe kuma masu ra'ayin su zaɓi Wazirin Adamawa?
Ba masu ra'ayin masu zaɓi Wazirin Adamawa ba tukunna. Ka sani kai mai katin zaɓe da za ka ce ba za ka yi zaɓe ba saboda in ma ka zaɓa ba za a baka ba. An wuce wannan ƙarnin. Mu ne ma alƙawari da albishir cewa in ka zaɓa dole a baka abin da ka zaɓa. Na ɗaya kenan. Rashin fitowar ku zaɓe, ku ce ku ba za ku yi zaɓe ba ma kawai saboda wannan gwamnatin ta azabtar da mu, kowace ta baya ta azabtar da mu, saboda haka ku yanzu ba za ku fita zaɓe ba. To kun ba wa gwamnatin da take kai dama ta ɗore.
Kun ba su dama su ci gaba da mulki, kun ba su dama ku yi rigging. Kun cutar da addininku, kun cutar da 'ya'yanku, kun cutar da jama'ar da kuke, domin idan ba ku fito kun wannan zaɓen ba, to wani ɓarin suka fito suka yi wannan zaɓen, za ku zama bayi. Wanda ya ji wannan ya yi saving, kada ya wasa da wannan magana ta. Wallahi kuka sake aka ci gaba da tafiya a yanda ake, wallahi sai ka zama bawan wasu mutane a Najeriya, ba zan ce ga su ba.
Masha Allah, masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu tare da Comrade Idris Ibrahim Unguwar Gini, mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a kan masu ɗauke da katin zaɓe. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV Shakallo, tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage da kuma abokan aiki na da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, musamman shugaban wannan shiri Baba Bashir Mudi Ya Kasai, a ƙarƙashin jagorancin shugaban mu Alhaji Muhammadu Salisu, muke cewa mu haɗu da ku a wani makon.